Harafi na gaba shine letter U. To letter U tana da sauƙi, kawai ku ja layuka guda biyu a tsaye haka, sai ku haɗe ƙasa, shikenan kun yi letter U. Idan kuka ja haka, kuka ja haka, sai ku haɗe nan gurin. Wannan ita ce letter U babba. Gwanaye haka suke yi. Kun ga haka? Sai a ja haka. To kai ma Allah ya fahimtar da kai ka fahimta. Yawwa, haka ake yi. Kun ga haka? Sannan letter U babba da letter U ƙarama duk irinsu ɗaya, kawai bambancin shine girma. A nan sai ku yi ƴar ƙarama haka, ɗan ƙarami, sai ku haɗe. Wannan ita ce babba, wannan ita ce ƙarama. Letter V, lura akwai B guda biyu a Turanci. Ta farko ita ce wannan. An ga haka? Yawwa, ita ce wannan. Ta biyu ita ce haka a karkace, nan ma a karkace. Wajen furta wannan ca za a yi B, wannan kuma ca za a yi V, V. Sai an gatsa leɓen ƙasa da haƙoran sama, sannan a huro iska waje. To bari mu ga yadda ake rubuta ta. Zanenta a yi shi a karkace haka, sai a je sama a haɗe da ƙasa. Wannan ita ce letter V. Ƙaramarta iri ɗaya take da babbarta, haka za a yi. An ga haka ko? Gashi. Wannan ita ce letter V babba, wannan ita ce letter V ƙarama. To sai harafi na gaba. To haka za a yi a karkace, nan ma a karkace, kar a haɗe su. To sai a zo daidai nan gurin daga ƙasa a yi sama, nan ma sai a zo sai a yi haka, a yi haka, a yi haka. To ba daga sama ba, daga nan ba, daga ƙasa sai a ɗan jaye sama kaɗan, sai a ɗan jaye sama kaɗan. Wannan ita ce letter W. To ƙaramarta kamar su ɗaya da babbarta. Kawai haka za ku yi ‘yar ƙarama, sai ku ɗan yi haka, sai ku yi haka. Kun gani ko? Amma gwanaye ba sa yin haka. Gwanaye kawai haka suke. Kuma Allah ya fahimtar da ku. Ƙarama kuma kawai sai haka wutsul wutsul. X a yi haka. An gane? Sai a ƙara yin wani a karkace. Wannan ita ce letter X babba. Small letter X kuma irinsu ɗaya, sai a ɗan yar ƙarama a gefe. Amma gwanaye ba haka suke yi ba. Gwanaye C suke a haka, tana kallon baya, sai a ƙara yin wata C ɗin tana kallon gaba. Kuma a tabbata guda biyun duk sun taɓa junansu. Harafi na gaba daga X sai letter Y. Kun tuna gwafa ta danƙo da ake harbi? To haka za ku yi. Idan kuka yi haka, sai a yi haka. Amma a tabbata kunnuwan nan ɗin sun ɗan yi tsayi, saboda idan kai ƙarami zai zama kamar letter R. An gane? Wannan ita ce letter Y babba. Yawwa, ƙaramarta kuma to ƙasa za a ja layi haka, sai a ɗan lanƙwasa shi haka, nan sai a zo a yi haka, sai a yi haka. Wannan tana da abubuwa da yawa. Bari in ƙara yi ku gani. A ja layi ƙasa, a yi haka, sai a ɗan yi haka, sai a yi haka. Wannan ita ce letter Y ƙarama. Bari in ƙara yi ku gani. A ja layi haka, sai a yi haka, sai a yi haka, sai a yi haka. Kun gani? Tana da sauƙi ko? Madalla. To wannan ita ce letter Y ƙarama, wannan kuma ita ce letter Y babba. Allah ya fahimtar da ku. An gane? To sai harafi na ƙarshe, wato Z, shi kuma kawai a ja layi a kwance guda biyu haka, sai a zo can sama, sai a jawo layi ya haɗe da nan. Kun ga haka? Shikenan kun yi letter Z babba. Sannan a ce Z, kada a ce Z, duk za a faɗa a ƙarshe. Bari in ƙara yi. Layuka guda biyu a kwance, sai a zo nan sama sai a haɗe da ƙasa. Kun gani? Layuka guda biyu a kwance, sai a haɗe haka. To ƙaramar ta ma haka za a yi. Kawai a yi ‘yar ƙarama sai a haɗe nan gurin. Ga babbar a nan. An ga haka? Yawwa. Daga Phenomenal Success Academy, +234 8182 669099. Love you, bye for now.